Insha Allah. Yanzu an mana ɗori akan abin da ya shafi batun filin kiyama in mun kai ta da nesa. In mun dawo nan kuma duniya kwaciɓewar lamura lokacin da'awa mai da'awa in ta dame ana ce a koma ga Allah Maɗaukakin sarki, a koma ga Allah. To sai a ce musu ina mai komawa zuwa ga Allah ɗin. Wata rana bana mantawa, kusan ko shine taron ƙarshe a babban dodo da aka yi sosai, suke magana akan al'umma masu rarraba kai da masu faɗace-faɗace akan addini da ma masu haijam akan harka. Sai da yake cewa in dai mutum Allah yake wato za mu haɗe da shi. An lura duk wani mai ɓangare in dai Allah yake wa to za mu haɗu da shi. An lura to yaya za a haɗin kwa? To shine irin wannan lokacin da in ta ƙwace bai ana neman yanzu ya za a gyara da Allah. To duk mai neman Allah in dai Allah mutum yake shi da kansa ne ce to gaskiyar magana in dai tsari ne da kaza in dai mafita ce yanzu duk ba ana faɗa ba. Sai kaji ana kwanaki ma wani dattijan ɗan izala ne ke gaya matasan izala za su wuce zan to tsangen tsangen da ta wace ce kwa gama ɗage ɗage wannan da gemukan na sai kun yi irin da Zakzaky dai. Babba ne a cikin izala ya ce sai kun yi irin da Zakzaky ce gabanya muzaharar nan da suke dole sai an fito an yi ta. Wannan yan iska mutane dole sai an yi masa Zakzaky a tukuna. To kaga ashe in aka tashi neman ina za a koma ga Allah, ashe kaga kowa san ya za a koma zuwa ga Allah. Amma in zaka ji ana ta faɗa mu koma ga Allah, mu koma ga Allah, to mutanen sai su tambaya to ta yaya za a koma ga Allah? To malamai sun san yadda za a koma zuwa ga Allah. Dama su ne suka riƙe talakawa. In malamai suka ce to in dai gaskiyar magana za a faɗa tsakani da Allah, mai kira zuwa ga Allah nan wane ne ku zo mai mubaya'a, sai shehi ko ustazu ko shak ya taso ya fara zuwa ya je ya miƙa mubaya'arsa ya ce ni dai gatawa. Sai kaga mabiya mai ya rage. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. In nasara ta zo za ga jama'a suna shiga addinin Allah afwajan, gungu gungu, group group. In group za a ringa tuwa abin ya fi ƙarfin ɗaiɗai. Idan shak yayi shikenan ya ce da ni da jama'a ta kun yadda su ce eh shehi shikenan. In Ustaz ya je da ya miƙa mai ashe ce amma ni da jama'a ta gaba ɗaya. Haka ne abin da ya shafi shak shi ma in ya zo sai ya bai a afwajan kenan. Nasarar Allah in ta zo haka za a yi. Ka gani ko ya fi ƙarfin shiga ɗaiɗai ku yanzu ne a zuciya dai ake tuwa ɗaiɗai ɗaiɗai, amma nan gaban group group, gari gari, har fifofin nan da ke ji za ce su yanzu kawai ma ma'abuta addini su tsara masa ya ma za a yi PDP, ya ma za a yi ANPP da NNN ɗin nan, duk NNN ɗin nan da PPP da yan za su ɗauko fuffuke su zo su da ce ga mu gare kamar nan zai ce ya za a yi kawai a gaya mana mai za mu yi ce to shikenan. Ku jira za ku ji sanarwa an lura. To shi ne abin da ake taɗi. To wannan kaga tun a nan duniya ma ana haka in ta ƙwace. To kuma dama wannan ayan tana magana ne akan abin da ya shafi abu biyu. Qul ijma'u bainana rabbuna, ubangijin mu zai haɗa mu gaba ɗaya. Dama sai ya da yana ce a zo a haɗa kai tun dan Allah kafin uwar bari ta sa a zo a haɗa kai ko. To kan uwar barin in mutum ma zo dan Allah to in ma bai iya ƙi zuwa ya jama'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana, sannan ya hukunci a tsakankanin mu. Kuma dama shi huwal fattahul alim, shine gwani ƙwararre a wajen hukunci, masani kuma da yanda ya kamata ya fitar da hukuncin nasa. Qul to ana sai a ce aruni alladhina alhaqatum bihi shuraka. Ka gani in a lahira ne in sun zo an tattaru ba kowa ya zo ba, eh annabawa kowa ya zo ya gabatar da kansa. Ina imamul anbiya ya ce shine Muhammadu Rasulullah, shine mai magana da Allah, Muhammad wa ali Muhammad. To idan aka komai da komai a gaban Allah sai Allah ya ce da manzo Allah ce ne musu ku gwada mini alladhina alhaqtum bihi, ina wa'anda kuka gwama da Allah ko kace da su da Allah duk ɗaya ne. Na farko in ma ba a yi tafadili ba, wanda kuma suka yi tafadili shine wa'anda suka bi wani kacokar ba Allah ba. Sai ce to ku gaya mun ina wani Ubangiji duk wanda ya bauta wani ya zo, ko kuma wani wanda ya bi wani shugaba wanda wannan shugaban ba Allah ne ya ce a bi shi ba, ku kira mun shugabannin da kuka bi su zo yanzu Ubangiji zai ba da sakamako. Kaga za a yi ta ɓuya ko wanda suka sun bi wani wanda ba Allah ne kuma ya ce abu wannan ba su da hujja ta biyayyarsa daga Allah ko manzon Allah, to za a ce duk su tattaro su. Ka gani ko sai aka ce kalla, ya ce ba a wannan batun, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, in ma an ce su yi ba za su yi ba. Ka gani ko? To amma dai za a gaya masa saboda dimokuraɗiyya ta haƙiƙa. Aka ce bal huwallahul azizul Hakim, Allah nan dai shine albuwai.
A gani ko wanda ya gagari kowa ya rinjaye shi, alhakim mai hikima akan duk abin da ya tsara. Hikiman Allah ce ta sa ya tsaro Muhammadu Rasulullah ya zama imamul anbiya, ya zo kuma daga ƙarshen su kacokaf gaba ɗaya sai da kowa ya gama zuwa. Amma mun ji inda manzo Allah ya ba mu labarin halittarsa ko shekaru 40,000 kafin a yi duniya. A gani ko 40,000 kafin Allah ya duniya. Bayan an yi duniya sai abin nan suka yi 20,000 a gefen al'arshi, suka yi 20,000 hagun ɗin al'arshi, sannan aka yi Adamu. To bayan an yi Adamu ne sai aka dunkule hasken kuma aka saka sa Adam za su fara aiki. Yanzu an yi musu duniya da shi da su sauran hudun nan, Muhammad Ali, Fatima, Hassan, Husaini. Kaga sun girmi kowa. To da Allah ya tsara sai nan zama sai ya turo kuma annaba ɗaya bayan ɗaya suna ta bishara, suna ta bishara, suna ta bishara, tun daga Adam har zuwa kan Yesu Almasih salamullahi alai. To shikenan yanzu an kammala wannan batu. To sai Allah ta'ala ya ce a kawo wanda aka riskar ga Allah. Yanzu misali idan mutane suka da suka ce da sai da ana neman mafita ko, kaga yana da dama ya ce aruni alladhina alhaqtum bihi shuraka, ku gwada mun wanda kuka riska da ƙwace kuna neman mafita a wajen su. Mutane suke ko kuma wani part part party party, ya ce ina APC ta yi ma mafita ba ya malam Zazzagi, PDP ba wala ita ma haka. Inda wanda sai faɗa ce to ba za a je a ƙara gwada ce akar magalla mana afuwa, wallahi mu yanzu komai mun san ma abin da za mu iya. To aruni allazi alhaqtum bihi kenan a abin da ya shafi shuraka. Kalla za a faɗa musu ne ba dan abin zai yi ba kuma ba dan za su yarda cewa yanzu a kuma koma ba. Akwai lokacin da ya zo in an ce jama'a a je a sabunta ƙuri'a, su ce mun daina, ba za mu sabunta ba, mun ba da tsin yanzu ma ai ba suna faɗa da gugo. To akwai ma lokacin da za a zo a yi na kaco kaf aka ce bal wannan mai batu, wannan mai tsari, huwa Allahul aziz, shine Allah buwayi wanda ba a rinjaya tsalaki mai hikima. To sai ya ce da manzon Allah ma arsalnaka illa kaffatan linnasi, ba mu aiko ka face ka zamo rahamatan lil kafa, ga dukka, ga kowa da mutum. In muka ce kafatan ɗin nan, kai ne annabin annabawa, kai ne mursalin mursalai. A gani ko ba annabi yanzu ina nan Muhammad ya zo to annabi annabinsa ne, mursali rasulullah ya zo to rasulullah rasulun rasulun da ba rasulullah ba ne ba, har wala yau kafatan kenan. Sannan an cire har wala abin da ya shafi komai da komai, da ciyayi da ruwa da iska da kwari da ƙasa da wuta da menene, Allah ya aiko manzon Allah zuwa ga wannan. Akwai alaka, Allah yana da manzon Allah yana da alaka da duk komai da gani a doron duniyan nan. Allah ya aiko shi ya zamo shi shugaban wannan abin ne. Wannan abin yana ji daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama komai ya ji. Yace linnasi kuma su kuma ga mutane ka zama musu bashiran mai bishara ga wanda ya yi abin da Allah ya ce a yi, ya bar abin da Allah ya ce a bari, kai masa bishara da aljanna. Wa nadhiran mai gargaɗi kuma ga wanda ya saba abin da Allah ya ce a yi, ya yi abin da ya ce a bari, ya riƙe shi kamar shi aka ce a yi, shi kuma ka ja kunnensa ka ce to fa yana cikin hadari gobe kiyama. Aka ce dan haka aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Walakin na aktaran nasi, sai Allah ta'ala ce amma fa mafi yawan mutane, duk da cewa su mafi yawan mutane la ya'lamuna, ba su ga. Yanzu misali a yanzu mafi yawan 'yan Najeriya ne 'yan gwagwarmaya a dawo kan tafarkin Allah, kaga ba duka ba ne ba, to ba su san an kauce tafarkin Allah ba ne? Sun sani. Ba su san akwai haɗari ba? Sun sani. Ka gani ko? To amma me yasa ba su sami yaƙinin cewa a dawo a gyara din ba? Ka gani ko? Me yasa ba su dawo ba a gyara? Mafi yawan mutane kamar ba Allah tara mun je abin da ya jama'a ko da zama mota mun zo tasha, ya ga an fito gashi nan mata nan musamman ita yankin lafiya nan da yake kaga duk musulmi ne, amma ya ga yanayin shigogin matan nan ga su nan rututu an fito, ya shiru ya jingina da wata mata ce oh Allahu akbar, kaga Ubangiji ya yi halitta an ƙwace masa. Ga jama'a nan sun fito fululu, amma ko aka tambaye shi bajet ɗin sa nan fito wannan dai ba bajet ɗin Allah a ciki. A bajet ɗinsa ba Allah. Wanda DJ ya ji ya zo ya yi ta dariya ya ce Allah ya ce wallahi ba ma mamaki ne yanzu kaga ga jama'a nan da sun fito, amma ko a bajet ɗinsa ne wannan ba Allah a ciki, kuma Allah ne yanzu kuma so yake a bi shi a saurare shi a ji me yake so a yau. A kawai kowa ya fito ga yana ana ta yi, musamman ya ce dubu matan nan da ya'yan musulmi ne, amma dubi shigar da suka yi ba fa. Da dijin na ya tana da ya ce yaro ai zaka sha mamaki dan mana ta shiga yi ai ba cikin gari ka shiga ba, kun gani ko? To kaga irin wannan kenan. To saboda haka Abin nan aya ne na Allah Maɗaukakin sarki da yake ce mana mafi yawan mutane ba su gane ba. Yanzu dai ga gwagwarmaya a Najeriya, amma ba majoratin yan uwa ba ne a almajiran malam Zakzaki suka ce dole sai an dawo an tafi da rayuwa kan tafarkin Allah. Kisa ake, ɗauri ake, kuma Allah yana gwada aya. Ai abin da ya shahidi ya shekara da shekaru sai a gan shi fefes ya fito. Yanzu dan kwana-kwanan nan kawai aiko ina ga yanzu ba a sati biyu ba. Ba akwai wannan ban Allah da ake ce masa Hassan hukumar lahi, mai rikodin din karatun malam sarki Sheikh Abdul Jabbar, wanda aka samu guba, shagon sa yana wajen ƙofar mazubar ganga fita, aka samu guba ya shahada. Ba ga kabarin sa nan ba, Allah da ya tashi wa'azi, ai kabari duk kabari ake irin na kowa, amma me yasa Allah bai tashi bankaɗo ba sai kabarin sa ya bankaɗe? Aka ga ruwa ya kwashe shi ya buɗe. Aka ga malam ko Hassan hukumar lahi yake ko gashi nan lafiya lau, likafanin sama bai yi datti, haske ma yi fes. Mai rikodin ɗin karatun malam zargi ba auliya, ka gani ko? Bayan auliya ai akwai na ƙarshe da aka yi na kusa da ƙofar mazugal ko? Ai shine na ƙarshen, shine mai shekara 2 a yau da shahadantarwa.
Hukumar layi Shine wanda aka ba na farko, shine kabarin sa ya
Hukumar layi, eh. Ok, shine kabarin sai buɗe? To Na alfindiki.
na alfin.
To kaga an sami saɓani kenan wajen rubutu.
Hukumar
Shi wanda ya to shi wannan hukumar layi ɗin, to ai shine shi kuma kaga ai ana eh to haka ne shekara 2 ne shi ma, tunda daure ma na zargin gaba ɗaya ai shi ma bai fi shekara 2 ba. To shi hukumar layi sai ga hukumar layi ya bayyana a kansa, kaga sunan sa ya gama yi, sai gashi fes ma abin da yi. Yanzu da Allah masu rikici cewa kafirci ake, daga cikin wanda suka mutu, wanda suka shata daga da malam sarki, sai a practical aje a buɗe kabarin wani, duk da shi ruwa bai buɗa ba, amma aje a dan buɗa dan a sha kallo, a ga mai faɗa da malam sarki da kuma wannan khadimi ne ma na malam sarki. Amma duba ga ayar da Allah ya gwada a ciki, ko da yake sun ce Iran ce take ba mu wani chemical, dama akwai wani chemical ɗin da yake ƙarfin Allah. In dai akwai chemical ɗin da zaka iya riƙe ka tafi da shi har lahira ya ma aiki, to ai ko in haka ne wannan abin da ake ce aziz, wannan azizun ɗin na hakimin, in haka ne akwai wanda ya fi ƙarfin Allah kenan. A gani in dai chemical ne amfani, kuma in chemical ne amfani ya amfani mana wajen hana cewa ba za a mutu ba. Ai wannan ya kamata ya fara aiki a kai, ka ƙi mutuwa kawai lokaci ka ce kai alƙura kawai Ubangiji kai haƙuri ni ba yanzu ba, sai yaushe ya ce na duba alura. To kaga chemical ya yi amfani kenan. Ya ce ah wa wannan ina ko samu wannan ci gaba ka jama'a sun fi ƙarfi na, haka kawai ina so da a mutu an ƙi mutuwa, yana iya yi kaga ba zai yi ba ko? To shi kenan. To saboda haka wannan aya ne na Allah madaukakin sarki, in mutum zai gane liya halika man halaka an bayyana tun wai haya man hayya an bayyana, to sai ce mana Allah zai haɗa mu, kuma shine mai hukunci. Ko gwada mini daga cikin abubuwan da suke kuka gwama da Allah ba Allah ba, wanda kuke tunanin cewa su ma masu ceto ne ko masu ba da mafita ne, inda mafitar a wajen su aka ce babu. Sai Allah ta'ala ce to ba mu aiko ka ba face mafita ga duk, ka gani ko komai da kowa kenan. Su kuma mutane ka ja kunnen wanda ya ƙi bi ya saba, kuma kai bishara ga wanda ya bi da samun kyakkyawan makoma duniya da lahira. Ka gani ko? To shine sai ke ce mana abin nan, wa yaquluna mata hadhal wa'du, suna cewa yaushe ne to an gama faɗin wannan da abubuwan gaba ɗaya ko? Sai a ce to yaushe ne, wai yaushe ne wannan alƙawarin da ake kawo cewa gobe kiyama wanda ya biyayya zai gani da kyau, wanda ya saba yi kuma zai ga ba kyau. Ya ce to yaushe ne rana ta zo? Su yanzu ma sun shirya, an lura su ga bakin an ƙi abi kaɗan a ga bakin, ka gani ko? In kuntum sadiqin, in har da gaske ne wannan abin da kuke faɗa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kai da annaban da zai gabace ka, in da gaske ne to yaushe ne rana? An daɗe ana yi, an daɗe ana zuba da ruwa ƙasa tana tsotsiya ko? To shikenan. To yake cewa wa yaquluna mata hadha alwa'du bi jami'illahi bainana, ta inda Allah zai haɗa tsakaninmu ga mu ga ku, in kuntum sadiqina, inda gaske ne, fi anna hunaka yawman kadhalika, cewa akwai wata rana wadda za ta zo hakan ya faru, a gaya mana ita. Ka gani ko? Qul, sai Allah ta'ala ce ne musu, lakum ayyuhal munkiru, ku masu musu munkirai, akwai mi'adi yawman, ai wa'adi yawman, kuna da rana, alƙawarin wata rana. Ka gani ko? Wa huwa yawmul qiyama, ita ce ranar kiyama. La tasta'khiruna anhu sa'a, ai la tata'akharuna anhu, in lokacin yayi ba za ku jinkirta gabarin zuwanta ba sa'atan, daidai da kifta ido ɗaya. An lura an zalika ne gabarin wannan rana. Wala tastaqdimuna, kuma lokacin ta bai ba har wala yau, Ba ku isa ba ku jawo ta. Shine la tastakhiruna anhu sa'atan, ba za ku jinkirta ba, ba za ku jinkirtar da ita ba lokacin yayi. Kamar yadda nace in mutum lokacin mutuwa yayi ko sai ya ce ya yi wala ba yanzu ba. Ubangiji ya ce to sai yaushe? Ya ce sai ya shirya. Ya za a yi kawai ga fili ya ya fara gina har ya kusa linta yanzu a ci wannan nan. Shi wallahi bai yadda ba, yayi tabara sai Allah ya ƙyale. To la tastakiruna anhu sa'a, ba ku isa ba daidai da kifta ido kyat mutum in lokacin ya tafiya za yi. Wala tastaqdimuna, kuma lokacin bai ba har wala duk rigima da kuke cewa ku ganta din ayi din ku ganta kiri-kiri, nan ma wannan rashin kunya da kuke ba za ta sa yanzu a ganta din ba. Me Allah ya tsara? Allah ya tsara ta kan hikima. Kuma ita as-sa'a daman kiyama tana fara mutum tun daga lokacin mutuwarsa in yi. To kiyama ta fara yanzu daɗa, ma'ana an tsayan ma da alƙalami, abin da ka samu ka samu, abin da ka rasa kuma ka rasa. Yanzu alƙalami ya tsaya, alƙalamin ka na sharri ne yafi yawa ka samu, na khairi ne yafi yawa ka samu, ka dace. To Allah ya sa alheran mu yafi sharrin mu yawa, alfama annabi da iyalansa kafin wannan rana. To kiyama tana farawa da wannan ne ai. Ka gani ko in mutum yana neman yaushe ne za a ga sakamako tun kafin wancan babban tsayawar ranar mutuwar mutum tana zuwa, to kiyamarsa ta fara tun daga nan kuma har a zo babban taro, wanda kuma wannan ranar mutuwa din mutum ba zai jinkirta ba in tai, kuma dan ya gaji bai isa ya matso da ita ba. Misali kamar abin da ya shafi masu rataye kansu ko, kaga kuncin rayuwa ne yake yi, yake kuntata mutum sai ya ce zai rataye kansa ya mutu. A gani ko? To inda daidai mai rataye kan nan sanda ya rataye kansa da ya haƙura da ya mutu. Sau da yawa su shak sukan kawo mana wani hadisi na manzon Allah ko, law sabara al-qatil lamatal maqtul, da mai kisa dai haƙuri wanda aka kashe ɗin da ya mutu sannan shi ma ba zai kwana ba, amma sai ya zaƙe ya zaƙalƙale. Kaga dama yana fakon ya ga ya kashe, to sai ya gam da katar lokaci ya yi kuma shi ya zo kisan. Ka gani ko? To inda ya haƙura shi wanda ya kashe ɗin nan da nan zai mutu shi ma ba zai kwana ba. To me rataya in kunci ya kunci da zai haƙuri bai rataye kansa ba, shi ma ranar ɗin ba zai kwan ba, amma sai ya tafi da alhakin kisan kai. So mutum ko kansa ya kashe da ya yi kisan kai, gobe kiyama an je za a tashe shi a matsayin mai kisan kai, kuma ya tafi da diyya da ya kamata ya biya 'ya'yansa da ya kashe kansa da sauran duk wanda yake da yaƙi a kansa. Ka gani ko? Saboda haka wannan wani abu ne na daban daga Allah Maɗaukakin sarki. To ya ce mana kuna da wa'adi na rana sananniya wadda ba jinkiri in ta zo, kuma ba gaggawa kafin ta zo ba isa ba. Ka gani ko? To yake cewa qala alladhina kafaru, amma duk da haka waɗanda suke su sun butulce daga wannan nuni da Allah yake musu cewa lan nu'mina bi hadha alquran, ba za mu yi imani da wannan qur'anin ba, kamar suna nuna shiga shiga masu, ba za mu yi imani da wannan qur'anin ba, wala billadhi baina yadayhi, ballantana waɗanda suka gabace shi, sa at-taura da Linjila, sofi Ibrahim da zabura da abin da ya shafi sauran littafin da Allah ya saukar. Na farko kenan. Ma'ana ai annabi zai kafa musu hujja in sun ce shi ba annabin ƙarshe ba ne, da wani annabi ko imani sai su faɗa, wani littafi aka saukar masa sai su faɗa, sai ce to ku ɗauko shi. Sai annabi ya ce ku buɗe sura ta kaza shafi na kaza, za ku ga sunana da na Ali da sunan Fatima da Hassan da Husaini da wannan Qur'anin da muke a ciki. To sun ce lan nu'mina bi hadha alquran wala bil ladhi bayna yadayhi, ba mu yarda da wannan Qur'ani ba da duk wani littafi ma mu. To za a gama musu hujja? Kamar kai ne na kana magana da mutum, in ka ce masa ai akwai hadisi, ya ce shiru, kamar kai wata magana wani hadisi, saboda me? Shi bai yarda da wani hadisi ba ko baka lura ba. To yanzu zaka ce masa Bukhari da Muslim da waye ko, kamar wata wani zai sha ruwa gab da magariba, an kwala kira sallah nan na azumi, sai wani ya ce shi ba zai sha ruwa ba. An ce gashi nan Buhari ya ce annabi ya ce a gaggauta buɗe baki, ya ce Buhari wannan ɗan takara, an lura tun murin Buhari yana takara, ce wai Buhari ɗan takara da malami ne? Ya ce ba shi nake ne ba, Imamul Buhari. To kaga yanzu aiki ya gan shi, shi bai ma san Buharin ba, balanta ne imani da hadisin da zaka ji mana shi wannan Buhari ɗan takara ya sani, shi kuma yanzu tambayar da yake madama shi Buhari malami ne, har ya ga hadisin ce ai buɗe baki da wuri. To kaga yayi kama da lan nu'mina bi hadha alquran wala bil ladhi bayna yadayhi, bai yarda da Qur'an abin da ya faɗa balanta ne Buhari ɗan takara. In kuma ka ce Buhari ne Imamu, to bai sani ba, bai ma yarda da ba, shi kawai magariba ta yi sosai kai je kare azumin da haka ya ce ko. To kaga irin wannan kenan. To su ma haka suka ce ba su yarda da Qur'anin ba, ballanta ne aka masa labarin littattafan da ba sa nan yanzu.
Annabawan ma da aka aiko ba sa nan. Kaga hujja ba za su karɓa ba kenan ko? Na ɗaya kenan fassara kowa da kowa. Sai na biyu, lan nu'mina bi hadha alquran, sun ce ba su imani da wannan Qur'an. Manzo Allah ya ce inni tarikum fikum thaqalaini. Da ya faɗa haka da me da me ce? Kitaballah wa itrati Ahlul Baiti. Sun ce ba sai da Qur'ani ma balanta ne wani itira. Ita ma akwai ta akan wannan aya. Lan nu'mina bi hadha alquran wala billadhi, balanta ne abin da ka kawo bayan sama shi suka fi kima. To a itira tika din kaga ko yanda suka dirawa itira ko suka yi tara in tara suka yi masa gaja gaja. To wannan shi ma yana daga cikin abin da ya shafi wannan aya. To shikenan, to tunda sun ce su ba su yadda ba, mai tafsiri ya ce billazi bayna yadayhi ay al-kutub as-sabiqa alai, littafin da sai gabaci wannan Qur'ani. An lura min at-taura, kama da kan at-taura wal injil zuwa injila. An lura walau tara ayyuhar ra'i, kai mai kallon wannan aya da muke karantawa, kai mai zuba ido kana gani da idanka. An lura da zaka da a ce ka gani ko da kana gani, ba an ce mana latarawunna lam sama latarawunna aina laqini ba. Yawwa, inda kana gani akwai bayan Allah da yanzu suna nan duniya amma suna ganin lahira. An lura bayan Allah yanzu ganin na Allah ta'ala. To akwai wanda Allah yake buɗe kamar da yake a cikin wannan wani likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan mu'addada ya saba anna malahu akhlada. Ka gani kalla. To inda ake ce ma nan law ta'lamuna ilmal yaqin ɗin nan, da kuna da ilmul yaqin, aka ce la tarawunna al-jahim, da kun ga jahim tun daga nan duniya. An lura summa la tarawunnaha billahi lazi, sannan da kun ganta gani na nagar. To tunda ba mu nuna ba, ba za mu iya hangowa ba. To sai in mutum ya jira, yanzu Allah yake ba da labari da kana gani. Yanzu manzo Allah da aka gaya wa shi ba da shi ake magana ba. Wannan walau tara din ba da shi ya gani. An je an gwada masa da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, an gwada masa tela. Haka ake cewa in mutane suka haɗa fim ana sa tela ko wanda ake kata a cikin abin da ya shafi tirela.
Tirela ko
To tirela za mu je
tirela suke cewa ƴan gun short short biyu.
eh short short ko. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai aka rubuta fim ko sai a zo a karanta fim ne muke so za mu yi gashi gashi. Shi wanda ya zana fim din sai zo ya karanta wa inda ko zai bai su yi gashi kaza daidai nan da zana an zo kaza za nan kaza za nan kuma nan mata ne nan ƙananan ya nan kaza, a tsara komai da komai a ce har zuwa ƙarshen fim din gashi nan. Wanda zai fara din shi ya sani, ya zo ya ce jama'a ku zo za mu fara, ina yan tamsiliya, bana za mu yi tamsiliyan mu akan kaza. Shi mai faɗan wannan din, saboda haka za mu ebi mata guda kaza da maza guda kaza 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 za a yi kaza. To shi komai da komai ya sani. To yadda ka san cewa ba batun sa trailer ko abin da ya shafi shi wannan ya yake da suna wanda ya rubuta rubutaccen fim ya kira wani ya gwada masa. To Allah Maɗaukakin sarki ita duniya gaba ɗaya practical kamar an gama fim ɗin ne ka kaf aka zo aka gwada wani mai kallo ya duba ko ya gyara ko ga yadda muka yi shi kuma muna so mu sake shi, wannan part ɗin za a sake lokaci kaza, wannan lokaci kaza, wannan lokaci kaza. Wani ya ga fim ɗin daga farko har ƙarshe sai zai fara saka wa mutane. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duniya daga farkonta da rayuwar duniya ka kaf da lahirar da abin da za a yi da Allah ta'ala ya gwada masa. Me yasa da ya dawo daga Isra'i ya ce an gwada min wasu mata ana masa azaba a jahannama? Jahannama ina take? A duniya ko a lahira? A lahira. Na ga wasu mata a aljanna. Za mu wuce ta gugura mun ga wasu mace ana mata azaba an riƙe harshen da yake su masu faɗan ko mata suka fatsa ne ko kuma shi dai marubucin kila a lokacin matarsa tana gasa shi. Duk na mata ya kawo, ban ji ya kawo na maza ba. To ka san kuma mutum in yana karɓar gashi a wajen matarsa motsi kaɗan ya ce mata ba su da imani, mata ba su da kirki. To duk misalin da a nan da duk na mata aka kawo, amma tambaya mata ne kaɗai Allah ya ce wa bakar qatul jinna wal insa ko a haka ya ce. To iya mata ne dama a duniya su kaɗai ne a lahira an je duk bai ka dubu ba iskancin su fir'auna. Ni ban taɓa jin wata mace ma sarki ba da ta azabtar da annabawa, amma wannan mai ga tarihi duk annaba ta tsuntsunto. To na ce wannan anya matarsa bata bashi wahala ba a rayuwa. Ai ya kamata ya ɗebo har na maza da su malam wane da malam wane da wane. Ba za ka ga maza ba sai a karatu, amma a irin wannan da ya ba da tsoron sai a dinga ba mata tsoro. To ba ma ce ba na matan ba, shi dai mai tsuntsunta wanne ila ya fi a gida a ji tsoro a ce kai haka ne, mai fita kanta a buɗe eh, mai tafiya unguwa ba izinin miji eh, mai zina eh, mai kaza eh. To amma za babu irin wannan akwai. To saboda haka manzo Allah shi an gwada masa komai. To nan gun magana da ake faɗa, kai mai bayani da Allah da Annabi suna da a ce ka gani Ka gani ko? Idhu zalimuna, daidai lokacin da azzalimai mawqufuna, za a tsayar da su, a tirke su. Kai mai bayan da ka gani, shi annabi ya gani, ya komai na yanda al'amura take tafiya. To da a ce ka ga lokacin da Allah zai tsare azzalimai mawqufuna inda rabbihim, suna tsaye gaba ga Allah madaukakin sarki, abin da ya shafi za su karɓi hukunci na abubuwan da suka yi a wannan rayuwa ta duniya ya gajeriya. To sai ake ce mana, to da kaji batu da ya gare su, ba'dhum yake ce mana yarji'u ba'dhum ila ba'dhi nil qawli. Ga naqalu na mun yi shi, amma da yake na ji da an ɗauka ba sai ya ban magana ba. Ka gani ko? Ba a ce yarji'u ba'dhum ila ba'dil qawla ba, aka ce yarji'u ba'dhum ila ba'di nil qawla, sashi yana mayarwa da sashi magana, alƙaula kenan. Ya ƙula ladina tud'ifu, wa'anda suka ɗauki ƙasƙanci. Yanzu ba muna cewa hayata min zilla ba? Yawwa, me zilla? Ka ba zaliman mahukunta, ka bi wani shugaban da ba Allah ne ya ce a bi shi ba. In ka je lahira baka da hujja. Yanzu da muka ce labbaika ya Ali, me hujjar mu ta biyayya ga Imam Ali? Tun nan duniya ka bai ka cashe, ka bai kanka amsa. Me hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me hujjar ka ta bin sa? Me hujjar ka ta bin na'ibin manzo Allah? Me hujjar ka ta bin a'imma? Kamar malam Zakzaki da miji da'a a gare shi yanzu, sai an tambaye mu menene hujjar mu da saka ta sa muke masa biyayya, me hujjar mu, me madogaran mu muka ce mutane su zo a bi shi shine mafita, me muka tanada, me a hujjar mu? Duk za a mana wannan tambayoyin, duk sai an tanada wannan. Me yasa ka bi shi? Me yasa ka kira ka ce a bi shi? An lura? To irin wannan ɗin nan za a kira azzalimai a tsare su gaba ga Allah madaukakin sarki, a ce musu abin nan sashi yana mai wa yawa. To alladhina stud'ifu, wanda ya ɗau kaskanci shine ka bi wanda Allah bai ce a bi shi ba. Ka kaskanta in ka tsaya bautar wani ba Allah ba kenan. Ana ganin sa ko ba a ganin sa? Lillazina takbaru, ga wanda su kuma suka yi takabburi, suka ɗauki riga Allah. Allah yana da riga? To ista'ara ce, saboda kada wani ya ce ka ji wa riga Allah. Ka gani kai da jahilai ne ai, ina wani Allah yake da a'a, ana ai ista'ara ce aka ce ko. To suka ari riga Allah suka sa, ma'ana suka ari mukamin Allah. In ka ce suka hau kujera Allah, Allah yana da kujera? A'a, eh dai a imanin wasu, amma Allah bai ba hawa kujera irin yadda na zauna ɗin nan. Amma akwai wani malami da ya ce ba sai kursi wasu ma to har kwatanta yi, amma ya naɗa kafa ce inda kaga ya zaman nan da yawa haka Allah yake akan kujera, akan kursi ɗinsa. Ka gani ko? To shi kenan, irin nasa imani kenan. Amma wannan duk ista'ara ne ake kawo wanda hankalin mu za ya ɗauka, ba za a mana misali da abin da ba mu san irinsa ba. To sai aka ce mana wanda suka kaskanta suka bofu wa Allah ba, da wanda kuma suka yi istikbari, suka ɗauki suka ari kansu mukamin Allah, su za su ce ayi ayi, su za su ce a bari a bari. In abin da suka ce ayi Allah ya ce kar ayi, sai su ce ai su suka ce ayi. Duk wanda bai yi ba dan tawaye ne, za su ɗau mataki a kansa, ya kan gari a gwamnati. Abin da suka ce kuma kar ayi, shi kuma Allah ne ya ce ayi, sai su ce duk wanda ya fito ya yi to zai gani, ce za mu fito mu yi duk abin da za ku yi ku yi. Yau wato inda ba a yan hayata min nan zilla kenan. To allazina tud'ifu, in an je lahira ta ɓaci. Wannan magana sanda za su yi ta, Allah yake gwada mana ta ɓaci ne gaba da gaba. Talakawan da suka bi azzaliman masu girman kai za su ce laula antum lakunna mu'minina, sai ce ba dan ku ba da yanzu muna tare da yan gwagwarmaya. An lura? Wata ga ce musu laula antum laku, ai ba ku kuwa jawo, ai mu ba dan ku ba da mi. To me yanzu da suka hana, me suka hana? Da ba dan su ba da gwamnati yan gwagwarmaya. To su din yanzu da suke a rayan, menene za su iya muku wanda Allah bai ba? Yanzu mu ba ga muna yi ba, me ba yi mana ba ko? To ya fi mu ƙoshi yanzu daga rikitibar demokuraɗiyya ko sun fi mishane su talaka in ta daɗi ne. Waye aka kawo wuta nefa gidansa yanzu ba a ɗaukiya a wanda suka yi zaɓe? Waye gidansa ruwan famfo kaca-kaca? Waye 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 duk ni'imomin duniya ne yake da ita? A'a, ba haka ba. Masifa ce irin na ma'azalimai da suka saba sun feso ta. Waye bai ta shafa ba? Rikiti ba demokuraɗiyyar su. Su wanke suke? A'a, har mu kuma yanzu muna iya cewa mu ba ta shafe mu ba. An lura? Saboda yanzu in kaga dan uwa mai imani wanda yake wawar ma, shi dama ya san Allah sai ya feso wannan abu. Inda ma Allah bai feso wannan abun ba, a to.
To ai yayi mana ma kamar ma to kenan mun bashi. Ko yadda suke ja, ina Allah da zai taimake ku. Ko ya je ya ce wata tsohuwa, wai wani mutum ne ya zo ya same ta a gaban ta, ya warce ɗanta, ya yanka, sai ya wurgar da shi a dokar daji, ba abin da za ta iya. Ɗan sai ga wani zaki ya zo guje a gabanta, shi kuma ya zo ya kama wannan mutumin ya cinye shi. Ya ta ce, "Oh Allah, kana nan, amma sai kai kaman baka nan." Kaga me take so a nan lokacin? Ya kamata tun kafin a yanka ɗan nan, ko baka lura ba, ina ma ya zo da wuri, ko baka to ita wa'azi ne Allah ya ce, Allah kana nan, amma sai kai kaman baka nan, sai an gama aika aika kuma sai ka gwada kana nan. Yawwa, to akwai hikima a cikin wannan abin da Allah ya gawo kullura. To na ari irin wannan ba za dama a makaranta mu da daɗe kuma na taɓa jin wannan, sai na are ta lokacin da gumu ta gumu akan al'amarin su sai ɗin nan. Ka duba addu'an nan da su zai suka ba tun nan taɓa tsoro addu'an nan ko, amma yanzu dai duba al'ummar nan sai wulaƙanta, musamman da azalama makwanda, sai yawo suke da hankalin mutane akan al'amarin su sai an lura. Sai muka ce, Allah kai kawo baka nan ko akan lamarin malam zai rabbi ka nuna kana nan fa. To ana rida mutane suna fita daga addini, ana ganin to kamar dai to ma dai addinin nan ko dai ba zai yiwu ba ne ba. An lura haka nan ko muka raba da almafaqut, muka ce shi ba fa Allah kaga dai harka yanda ta zama, musamman dai a garin nan nama ana tara karaka da suna harka Allah gwada kana nan. To shikenan da sun yi cama wai za a yi ya ji sabo wannan. Ai na ga muku tsohon dan faira ne, faira ce ta dan motsa, wai faira ce za a yi. To yanzu dai ina ganin da suka ji kuma fairojin kuma suka ji addu'an nan da sai da aka sa suka ji kai a wannan tafi ma kai kamar ba gana din ai. Ai wannan addu'a ma inda mutum yana jin larabci to zai gane ma'anar Allah kai kamar ba gana. To amma kaga alhamdulillah ko yawa, to alhamdulillah Allah ya flashin ya gwada ce eh to shi kenan bari a daina halaka, zai gwada yana nan. To alhamdulillah an mana flashin ko mun gode da wannan flashin din, tunda su sai ma sun kira shi da bushara ko mummunan abu ake bushara kai. A'a, an ce mana bashira a nan ko da me ake bishara? Me aikin ƙwarai ana masa aljanna tana jiransa. Naziran fa jan kunne. To sai ya ce mana mun saba muna maulidin annabi muna mantawa da Imamu Ja'far Sadiq salamu alaihi, ko in ban manta ba haka sai suka ce shi ma yana wannan wata aka haife shi, kuma irin wannan rana ta 17, kuma haihuwarsa ta ƙara girman darajar wannan wata. Ya ce kuma sannan muna tare da wata bushara. Yawwa, to kaga bushara aka ce ko, to balle mu tagumi mu ce a wannan ba abun munna ba ne ba ko. To in mutum kuma shi ya ɗauka ita din har wala dai ba abun munna ba ne, za mu yi rigima da shi? Mu da muka ɗauka na munna ne, mu godiya ga Allah, sai mu yi mu godiya Allah. In Allah ya ma ni'ima ka gode, me ya ce zai yi? Yawwa, in ba gode ba fa sai ya tsaya iya nan. Sai yanzu mun ji bushara an samu passport, mun yi murna, godiya ga Allah, kuma an raba abubuwa daban-daban daga garuruwa daban-daban. Dan menene neman ƙari ga wajen Allah? Sai mu ji kuma an tashi dubu nan ma sai mu ƙara murna, an lura mu kuma gode Allah. Bayan nan sai me? Sai ƙari. In za a mana ƙari a ce yanzu su sai rar duk duniya ba mai lafiyar su. An lura ka san akwai wani ba Allah da ya ji aka auna shi a asibiti, ya ga ce ai shi su a duniya ma ba su san mai lafiyar irinsa ba. Wani ba Allah ne an ji auna shi a asibiti, sai suka ce su ai lafiyar kalau. An lura ai nace to wannan na gana dai sallah irin dai halin Imam aka ɗauka a yi sallah har sai jiki yayi kuka ya gaji. In an je asibiti, in dai rashin lafiya ce irin ta asibiti, su kuma sai suka auna, sai suka ce ai jikinka lafiya lau kake, ba wata problem da take da damuwa da kake da ita, kawai Allah ne a cikin ka, ibada ce kawai. Kuma a arifai ka gani ko arifai ne masu awon likitocin malamai ne, likita ne kuma in ya gana ma shi marja'i ne a gen har wala yau. To ka kamar irin wa'annan ai ba ƙaramin rahama bace ta Allah madaukakin sarki ya yi mana dangane da abin da ya shafi al'amarin su sai da hafizahullah. To Allah ya ƙara musu lafiya da kuma ɗaukaka da nasara, ya kai mana su lafiya in sun tashi fita, kuma Allah ya ba su lafiya ta fita da yawa. Ko yanzu ma ai sai ya fi da kyau ko kafin ma iya an ka kalle ka ɗauko tsohon hoto ka kalli na yanzu, ai Ya bi da kyau ko? To ina in an je kuma asibiti sosai suka ce Malama Zina, Allah ta'ala ya ƙara mata lafiya ya saka mata. Shekara 7 a zaune take sallah. Shekara 7 a zaune take sallah. Saboda azaliman mahukunta an yi so ake duk sai sun mutu. Shi kuma Allah ya gwada shi ne Allah ta'ala. Abin da yake jikinsa din, wani a kasa gida 100 a sa masa ƙwaya ɗaya zai mutu ko? An ce ko su Burta ya sun wa Buhari wannan tayin da ya yi zage-zage, ya ce ya yi ba su abin da ya kamata a kan Zakzaki ba, aka yi tashi. Sai ka ce zo yi maka harbi ɗaya da bindigun da muka je muka yi operation a kansa. Ɗaya kawai. Sai ya juya baya, sai ya ke ɗan iska. A gani zo mai harbi ɗaya da bindigun daga cikin bindigan da muka yi operation, harbe ka sau ɗaya da ita kawai. One bullet ko? Ta ina? Ya zaɓi ma inda yake so, tunda bullet ɗin ai mai guba ne. Ko a ƙafa ne aka harbi mutum zai iya illata mutum ya mutu. Suka ce zaɓa a yi masa guda ɗaya. Da yake ɗan iska ne ya juya baya. A gani ko? To sai da lalle wannan abin na Allah ta'ala ne. Mutumin da aka kewaye shi, kowa sai da ammunition ɗinsa ya ƙare a jikinsa. A gani su suka san irin position ɗin da suke ɗauka ma, wani bai harbin wani. Sun kewaye shi, kowa da inda yake harba. Kewayewan ma da aka yi, kowa gun da yake harba ai daban, ba wai irin a kowa dama. Shekara nawa ne aka zana wani hoto a army zan ta taɓa bugowa, wani bature da ya zo yana koyi, an zana hoton Said, an ba wasu bindigu, ga nan suna harbi. To ai a harbin ma kowa inda aka karantar da shi zai harba ai daban. Ba wai harbi suke focusing suke, a'a, a training din ma kowa gurin harbin sa daban, kuma nan ya riƙe, kuma nan ya harba. Ƙwararru ne, kuma duk guri ɗaya daga cikin guraren da aka ce a harba din na mutuwa ne. Sai suka ce da harbe ka sau ɗaya a ɗayan guraren nan ne yake ɗan iska ne sai yadda. Ka gani ko? Ai da zai yadda a gwada da bindigar. To wannan Allah kaga ayan Allah ne ko? To gobe kiyama an ce an tsaye da su za su rinka jefa junan su magana, wannan su ce ba dan ku ba da mun zama mu'mini. Su kuma bari mu ƙyale amsar ta su iyayen gidan nasu. An Allah ya kai masatin sama, tunda iya wannan ayan muka tsaya inda yake cewa yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawli yaqulu allazina istud'ifu lil ladzina istakbaru laula antum lakunna mu'minina. Da ba dan ku ba da mun kasance almajiran, bari mu ce almajiran malam Zakzaki a yanzu. Kamar yadda nake cewa mu muna yi ne da practical, tunda muna da jagora wanda yake kwafin annabawa a yanzu, kuma a kansa ake irin abin da aka yi lokacin annabawa. To shine muke amfani da wannan dama, amsila muke ɗauka. Amma na ce inda rubutawa ma zan yi, tafsiri zan yi, to ne sunan da zan sa masa muqaranatul aqrani fi tafsiril qur'ani. Menene aqran? Za mu rinka ɗauko abin da yake faruwa akan su sai ne, tunda practical ne. In kuma ma mutum shi bai da mu mun yadda kuma yayi mana a matsayin practical, a matsayin magajin annabawa. In mun kawo misali a annabawa an yi kaza an yi kaza, sai mu dawo za mu ce kaman kaza, to za mu ɗauki wanda ya faru ga su sai ne yanzu a gane abin nan kamar da ake cewa ɗin nan mubasharatan, kuma mutum da ka faɗa zai ce ma ƙarya ba ne ba. To wannan Allah ƙalla za mu yi da zango nan kuma sai in Allah ya kai mu satan sama. Ai mana afuwa, jiya ba a samu.